Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Atiku Abubakar ya dubi Tinubu ya ce bai iya mulki ba duba da yadda ya cire tallafin mai. Idan kuka kasance da mu, za ku cikakken labarin a ƙarshen bidiyon, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Idan ba ku manta ba, a Litinin ɗin nan ne da ta gabata aka rantsar da Mr. Bola Ahmed Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, inda rantsar shi ke da wuya ya cire tallafin man fetur a Najeriya, wanda ta sanadin hakan talakawa suka shiga halin ha'ulayi, waɗansu ma har suka daina hawa ababen hawansu, wanda talakawa ga su nan ya cece kuce suke yi a gidajen mayuka. Sai a yanzun nan ba da jimawa ba muka samu rahoto daga jaridar Legit Hausa inda suka yi rubutu kamar haka. Atiku ya dubi Tinubu ya ce masa bai iya mulki ba duba da yadda ya cire tallafin mai. Atiku ya ce ba haka ake cire tallafi ba, ya bayyana hanyoyi da ake cirewa cikin sauƙi. Najeriya ta rikice tun bayan da aka cire tallafin man fetur a farkon mulkin Tinubu.
A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa 'yan jarida a Najeriya sun kalubalanci yunƙurin Tinubu na cire tallafin man fetur a Najeriya.
NUJ ta ce za ta tafka zanga-zanga tare kuma da tafka yajin aiki an daina samun rahotanni. Haka kuma ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce bata amince da tsadar mai ba a ƙasa. To Allah ya kyauta. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman kun daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.